أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نور قلوبنا بشعائر أنوار محبة العلوية، وأكمل لنا ديننا بالهداية الحيدرية، وأتم علينا نعمته بالولاية المرتضوية، وجعلنا من المتمسكين بالإترة الفاطمية. اللهم صل على حبيبك وحقيقة نورك، نورك الأعظم، ونبيك الأكرم أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين، لا سيما بقية الله في السماوات وفي الأرضين، حجة ابن الحسن عجل الله تعالى فرجه الشريف، روحي وأرواح عالمين لتراب مقدمه الفداء، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب، واللعن الدائم على من جعل الله لعنته عليهم من الآن إلى قيام يوم الدين. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. Yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da bahsinmu na aƙida na littafin Aqaidul Imamiyya kenan, wanda muka faru tun daga farko. Mun shiga fasali na ɗaya, inda muka yi bayani akan aƙida na biyar, wato aqidatuna fillahi ta'ala, a cikin ilahiyat kenan da muka yi magana. To yanzu mun gama wancan, za mu shiga bahasi na gaba, wato at-tauhid. Shine aqidatuna fi tauhid, aqidan mu a cikin kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan mun san wujudin Allah subhanahu wa ta'ala, mun yi isbatin Allah mawjud ne, wajibul wujud ne, to a nan yanzu za mu zo za mu yi magana a kan shi kaɗaita Allah ɗin subhanahu wa ta'ala, wanda wannan bahasin na tauhidi wani bahasi ne wanda yake babu ikhtilafi sosai tsakanin musulmai. Kowa ya yarda da kaɗaita Allah, kowa ya yarda da tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin musulmai gabaki ɗaya. A cikin musulmai gabaki ɗaya sun yarda da tauhidin Allah kenan kamar yadda muka faɗa. To yanzu a istilahance menene tauhidi ɗin nan? Menene idan aka ce tauhid, me yake nufi? Tauhidi da ma'anan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan duniyar na samuwa. Shine a kaɗaita Allah akan cewa, kamar inda za mu gani a cikin suratul tauhid, qul huwallahu ahad. An gani? To wannan kamar yadda muka ce ne, babu bambanci tsakanin musulmai, sai dai inda bambancin yake shine a magudanan amsan tauhidin. An gani? Wanda mu mun tafi akan cewa duka tauhidinmu muna amsan shi ne daga gurin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya da amsa addini ga baki ɗaya a gurinsu, wato Ahlul Bait, wanda hana cewa wa'annan su ne idlul Qur'an, wanda su ne suke ba mu labarin Qur'ani, su ne suke fassara mana Qur'ani, su ne wanda ba zai yiwu a raba su ba, Qur'ani da Ahlul Bait. Wanda tauhidi muna amsan shi ne A gurin Ahlul Baiti wa'inda aka ambata, wa'inda ya zama su ne mukhatibin na asali na Alkur'ani mai girma da sauran bambance-bambancen. To istilahi da muka ce tauhidi da ma'anan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan duniya ta madda, wannan duniyan ta halitta, a samu wannan duniyan. To addinin Musulunci addinin tauhidi ne. Musuluncin gabaki ɗaya, kamar yadda muka yi magana, addini ne na tauhidi, da ma'anan cewa itikadi da cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai yake, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. An gani? Shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, da wannan ma'ana, da ma'anan cewa itikadi da cewa babu wani abin bauta, babu wani abin bautawa sai shi wannan samamman da ba shi da samuwa bai gabace shi ba. Ma'ana na farkon da ba shi da farko, kamar yadda muka gaya cewa huwal awwal wal akhir. Ba zai yiwu mu ce shine na farko ba ko shine na ƙarshe ba, la abadan, ba zai yiwu haka ba. Sai dai mu ce shine farko, shine ƙarshe, ko mu ce shine farkon farko, mu ce shine ƙarshen ƙarshe, awwal wal akhir ɗin nan. Idan muka ce shine na farko, kenan kaman kenan akwai wani kenan kafin shi. Wannan a cikin tauhid, a cikin kaɗaita Allah, a cikin wannan ibara zai zama akwai halal, akwai mushkila wanda za a iya fadawa a ciki. An gani? To shine mun san cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine ma'abudin da babu wani ma'abudi sai shi. Ma'ana shi ne kaɗai ya cancanci a bautawa, shi ne kaɗai wanda yake da ahaliyan bauta. Ma'ana ba za a iya bautawa wani shi ba. To, da wannan ma'anan na tauhidi muka ce idan muna so mu dunƙule kalma ko mu yi hulasan addinin Musulunci a jumla ƙwaya ɗaya. Ma'ana in muna so mu yi hulasan addinin Musulunci ga baki ɗaya a jumla ƙwaya ɗaya rak, to muna da buƙatar mu yi amfani da wata mashhuriyan kalma wanda musulmai suke yawan ambata ta a bakunansu, wanda yake cewa menene? Inda ake cewa la ilaha illallah. Wannan mashhuriyar kalma tana a bakin kowane musulmi, musulmi mubtadi'i da wanda ba mubtadi'i ba. An gane? To wannan kalman ta la ilaha illallah subhanahu wa ta'ala, to wani unsuri ne na Alkur'ani wanda yana da hulasan shi a cikin ma'arifa na addinin Musulunci ga baki ɗaya. Da haka ne za mu ga a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala mai tsarki, Alkur'ani kenan, za mu ga an ambata wannan kalman ta la ilaha illallah da ibarori daban-daban, wanda kusan in ba su kai 60 ba za su kusan 60, wanda a cikin Alkur'ani subhanahu wa ta'ala, a cikin Kur'anin Allah subhanahu wa ta'ala an ambata wannan jumla ɗin wanda muke magana. Jumla ce karama, hulasa, amma sai ma'ana mai ɗimbin yawa, wanda a ma'anan shi wasu sun ɓace, wasu sun shiru, wasu sun kai ga matlub, wasu sun kaucewa matlub. Wannan kalma ɗin ta la ilaha illallah, kamar yadda muka faɗa, tana da ibarori daban-daban.
Daga cikin wayannan ibarorin bil ikhtisar za mu iya ambato wasu kaman haka, inda za mu gani a cikin suran Nahal. Mu fara da suran Nahal. Za mu ga a cikin sura ta Nahal, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin littafinsa, la ilaha illallah. An gani? Babu wani Allah, babu wani abin bauta sai Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan Allah babu wani abin bauta sai Allah subhanahu wa ta'ala kenan. An gani? Sai a cikin suratul Baƙara aya na 163 za mu gani inda Alkur'ani yake ce mana la ilaha illa huwa. Bayan shi babu wani Allah, huwa, illa huwa. An gani? Babu wani abun bauta sai shi kenan. La ilaha illa huwa. A can suratul Nahal an ce me? La ilaha illallah fakat. A nan sai aka ce me? Illa huwa. Huwa ai Allah subhanahu wa ta'ala, da wannan da damir ɗin da aka kawo na huwa. An gani? To, in muka ƙara duba Alkur'ani mai girma, za mu gani a cikin suratul Safat aya ta, na'am, a cikin suratul Anbiya. A cikin suratul Anbiya za mu gani aya na gurin 87, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin littafin shi mai tsarki, la ilaha illa anta. An gani? Bayan shi babu wani abokin, babu wani abun bauta. Kenan babu wani abun bauta sai shi, anta, illa anta. An gani? Nan kuma a ibaran ya zo da me? Illa anta. An gani? Wannan duka malaman tafsir ne ya kamata su yi mana bayani, amma mu abin da ya dame mu a nan shine wa'annan ibarorin da aka yi amfani da su a cikin Alkur'ani mai girma wurin tabbatar mana da wannan iktisarin jumlan ta wanda take nuna mana tsantsan haƙiƙanin tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine abin da ya dame mu, ba tafsirin ayoyin ba, ma'ana ba tafsir muke yi ba. An gani? Kawai dai mahallin shahidin shine wannan yadda aka yi amfani da ita kalma da ibarori daban kamar yadda muka ambata. To, har wala yau idan muka ƙara leƙawa cikin suratul Nahal, na'am, na farko la ilaha illallah ɗin can na yi kuskure, a cikin suratul Safat ne zai zama aya na 35. Wannan shine Nahal aya na 5, shine inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa la ilaha illa ana. An gani? Bayan ni babu wani abokin, babu wani abin bauta. An gani? Bayan ni babu wani abin bauta. Illa ana, anallah kenan. An gani? To, wannan shi ma kenan. Mun ganin ma an zo an yi amfani da me? Ana. Can anta, can huwa, can Allah. An gani? To, har wala yau kuma, idan muka ƙara komawa cikin suratul Ali Imran, a cikin Ali Imran, mai Allah subhanahu wata'ala yake cewa, wa ma min ilahin illallah. An gani? Bayan Allah subhanahu wata'ala babu wani Allah kenan. Babu wani Allah sai Allah subhanahu wata'ala. An gani ko? Bayan Allah babu wani Allah sai shi kenan. Shi ne Allah kaɗai kenan. La sharika lahu. An gani? To, haka kuma idan muka ƙara komawa cikin suratul Mu'minin, za mu gani inda ake cewa, ma kana ma'ahu min ilahin. Ma kana ma'ahu, bai kasance tare da shi akwai wani Allah subhanahu wa ta'ala ba. Babu wani sai shi Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Min ilahin, ma kana ma'ahu min ilahin. Ma'ana babu sharik kenan. Shi ɗin shi ne dai Allah subhanahu wa ta'ala, wannan wajibul wujud ɗin nan, wannan awwal wal akhir ɗin nan, Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Har wala yau a cikin Alkur'ani mai girma, haka za mu gani a cikin suratul Safat aya ta 4, za mu gani inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna ilahakum lawahid. Inna ilahakum lawahid. An gani? Me wannan yake so ya ce mana na suratul Safat? Inna ilahakum lawahid. Sai da gaske abin bautanku shine Allah subhanahu wata'ala. Ƙwaya ɗaya ne. Wannan abin bautan naku ƙwaya ɗaya ne rak, shine Allah ɗin subhanahu wata'ala. Allahnku shine ɗaya wanda ba shi da ɗaya. An gani? Ba na ɗaya ba. An gani? Ɗaya ne ba na ɗaya ba. An gani? To, har wala yau za mu gani kamar a cikin suratul tauhid inda na fara magana, inda Allah yake cewa huwallahu ahad, qul huwallahu ahad. An gani? Allahu samad. An gani? To duka da wa'annan da sauran wa'anda ba zai yiwu mu lissafo su ba, duka a nan gurin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin littafin shi mai girma ya mana khulasan addinin cewa tauhidin Allah shine kaɗaita shi, ya zama shi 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 kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya, kamar yadda za mu zo za mu gani a matanin shi littafin Aqidatul Imamiyya. Wannan duk matashiya ne kafin mu shiga asalin littafi na Aqidatul Imamiyya din wanda muke karantawa, kamar yadda muka gaya cewa shine dogaran. To amma mun dan fita kaɗan yanzu, mun dan kawo wannan. An gani? To haka za mu ga saboda muhimmanci da ahmiyya ɗin wannan kalman, za mu ga a wani guri a cikin Kur'ani kamar suratul Ali Imran, za mu ga amma yi tikrarin shi ne, an maimaita shi ne su biyu, inda za mu gani inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti. La ilaha na biyun can, la ilaha illa huwa, nan ma la ilaha illa huwal azizul Hakim. An gani? Nan an yi amfani ma da shi wannan kalman ko jumla ɗin gajera mai fa'ida cikakka da me da an yi tikrarin shi, an maimaita shi su biyu kenan. An gani ko? To, baya ga wannan ɗan matashin da muka yi, to za mu fahimta ko za mu gani tauhidin Allah, kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, bai keɓanta da addinin musulunci shi shi kaɗai ba. Bal gabaki ɗaya addinin samawi, addinin Allah, wa'innan adiyan ɗin samawi dukansu sun zo ne da annabawa sun zo, wa'inda yake annabawa a wa'innan adiyan ɗin sun zo ne suna tabbatar da wannan tauhidin da me da addinin musulunci ya zo ya tabbatar da shi a cikin littafin shi Alkur'ani mai girma. Ma'ana dukkanin annabawan Allah subhanahu wa ta'ala sun zo ne sun yi kira zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana wazifan annabawa ga baki ɗaya shi ne me? Shi ne wannan kaɗaita Allah ɗin nan, shi ne wannan tauhid ɗin nan. Saboda haka ba kawai kaɗaita Allah a cikin addinin musulunci ba ne, la abadan. Tauhidi na gabaki ɗaya wa'annan addinan da Allah subhanahu wa ta'ala ya zo da su ne, wa'annan addiyanin samawi ɗin nan. An gane? Kamar yadda za mu gani inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a cikin suratul Anbiya na 25, Inda yake cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. An gani ko? Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana. Ma'ana ba mu aiko wani daga bayanka ba daga manzanni, sai dai su zo su yi wahayi akan cewa an musu wahayi akan cewa Allah subhanahu wata'ala shi shi kaɗai ne, kuma babu wani abin bauta face shi ba. A kulasance abin da wannan kenan yake nuna mana kenan, duk wa'annan annabawa kafin Annabi Muhammad an aiko su ne su ma me an musu wahayi ne akan cewa su zo me su tabbatar da cewa la ilaha illa ana, cewa babu wani abin bauta face ni, fa'buduni, saboda haka su bauta mu. An gani? Wazifa na annabawa shine mene? Shine wannan wahayin da aka yi musu akan cewa la ilaha illa ana fa'buduni, fa'buduni, fa'buduni. An gani? To wannan kenan a taƙaice. To wannan tauhid ɗin shin yana da maratib ko yana da marhaloli? Kamar yadda za mu gani a wasu littafai na aƙida, malamai sukan kasafta shi kamar yadda za mu gani a shi ma littafin nan na aqaidul imamiyya ya kawo shi. To saboda haka ne ma yasa za mu muka ɗan ƙara buɗawa wannan inda yake cewa bi itiqad bi annahu wahidun fi zatihi wa wujubu wujudihi. An gani? To zatin shi ɗin nan wahidun fi zatihi. To shi sa muka za mu kawo wannan yana daga cikin maratib ɗin tauhid ne, wanda za mu gani tauhid ɗin yana da wasu maratib ko darajat in ka so ka ce guda gurin uku a yanzu. An gani? Misali za mu gani akwai tauhidin zati kamar yadda muka gani a cikin littafin wanda za mu ɗabbaka shi a madani. Akwai kuma tauhidul sifat, akwai kuma mai tauhidul af'al. An gani? To wayannan ginshiƙan guda uku, wannan maratib ɗin guda uku, za mu ɗan yi bayanin su ko da ya zama ɗan dunƙule. Tauhidin zati shine cewa Allah shi kaɗai yake a zatinsa, kaɗaita Allah a zatinsa. An gani? Da ma'anan cewa mu yi itikadi da cewa mabda ɗin duniyar samuwa gabaki ɗaya tana da wani maujud ne ƙwaya ɗaya, wannan wajibul wujud ɗin nan kenan. An gani? Cewa dukkanin gangarowan da aka yi zuwa ga menene, zuwa ga wannan, an gangaro ne daga wannan wajibul wujud ɗin, ko kuma shi ne ya samar da wannan duniyar ta samuwa. Ma'ana shi kaɗai yake wanda ya samar da wannan duniya ɗin kenan a zatin shi. Ma'ana maujud gabaki ɗaya ƙwaya ɗaya ne rak, wanda shi ne madogaran dukkan maujudat. Dukkanin maujudat suna koma zuwa ga wannan maujud ɗin ne wanda bai da farko bai da ƙarshe. An gani? Shi ƙadim ne, shi azli ne, shi abadi ne. An gani? Ko ya zama da wasiɗa ko ya zama ba da wasiɗa ba. An gani? Wannan a tauhidin zati kenan. An gani? To duka wannan halittu duka sun gangaro ne daga gare shi, shine wanda ya ƙaga halitta ɗin nan a baki ɗayanta. An gani? Ko da wani ibara na daban, mu ce tauhidin zati da ma'anan cewa itikadi da cewa dukkanin Mawjudat ɗin nan da suke a duniyan nan, duk wani mawjud, duk wani abu wanda sunan shi samuwa a cikin wannan duniyar mai girma, mai azima, mai girma, an gani, dukkaninsu suna komawa ne zuwa ga me? Wani mahalicci ƙwaya ɗaya wanda shi ne ya samar da wannan duniyar ta samuwa. An gani? Babu wannan takassur, babu ta'addud a cikin shi wannan mawjud ɗin wanda ya samar da ita, cewa mabda'in su baki ɗaya ƙwaya ɗaya ne. An gani? An gane ko? Kamar yadda za mu gani inda yake cewa qulillahu khaliqu kullu shay'in. Allah subhanahu wata'ala shine mahaliccin komai da komai. An gani? An gani? To, da wannan za mu taƙaita da tauhidin zati. An gani cewa dukkan halitta sun gangaro ne daga Allah subhanahu wata'ala. To sai mu intikali zuwa ga mi? Zuwa ga tauhidis sifat. Tauhidi na sifat menene ma'anan shi? Tauhidin sifat da ma'anan cewa siffan zatin Allah subhanahu wata'ala shine haƙiƙa, ma'ana siffatuhu ainu zatihi, siffanta shine wannan zatin nashi, kaman me? Kaman ilimin shi da ƙuduran shi da rayuwan shi. An gani? To duka wayannan su ne haƙiƙanin shi kenan, babu isnaniya. Ma'ana ba za a ce shi daban ba, siffan shi daban, ma'ana shi daban, ilimin shi daban, shi daban, ƙudurin shi daban, shi ko rayuwan shi daban. La, siffan nan shine me? Sifatuhu ainu zatihi. An gane? Amma yana za mu zo za mu gani a cikin littafin inda yake cewa wa bil i'tiqadi bi anna sifatahu ainu zatuhu. An gani cewa wannan siffofin, wa'annan siffofin na Allah subhanahu wata'ala wanda za mu gani kamar ilmu, qudra, hayat da sauransu, wa'annan su ne haƙiƙanin zatin shi Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana babu na biyunsu, babu ba biyu ba ne, ba shi daban ba ne, siffan ƙuduran shi daban ko ilimin shi daban, la abadan. A nan za mu ga mun dace da mu'tazila, amma kuma mun rabu da suwa da asha'ira a gurin siffan Allah subhanahu wa ta'ala. An gani? Su sun ɗauka akan cewa siffan Allah daban, shi daban. An gani? Wanda akwai bayani sosai dangane da itikadin asha'ira, wanda da yawanci kamar da tauhid da shi itikadat ɗinsu ake amfani a Najeriya. Ina ga 'yan uwa sun san aƙidansu dangane da siffat ɗin nan. An gani? Wanda suna da ababen mamaki sosan gasken gaske. An gani? Wayannan siffofi guda bakwai ɗin na siffat ɗin sun mai da su daban da Allah ɗin subhanahu wata'ala, sai ya zama kenan suna da ga wannan bakwai ɗin ga kuma haƙiƙanin shi, sun zama me? Sun zama me? Sun zama takwas. Kaman wa'annan wanda ake cewa qalu salisun salasa ɗin da an gani, su kuma sai ya zama suna su saminun samaniya ne su. Irin da dai wannan dai hakamantan irin hakan, wanda akwai bayani dangane da itikadin asha'ira wanda batil ne sosan gasken gaske, wannan zai jawo shirki ga Allah subhanahu wa ta'ala. An gani? To muka ce siffan Allah shine haƙiƙanin zatinsa. An gani ko? Da lihazin to siffan zatin Allah subhanahu wa ta'ala a lihazin mafhum kenan zai zama muta'addid ne ko mutakaffir ne.
Amma alhazin masadik, to za mu ga gabaki ɗayansu ɗaya ne. Shi ne muke cewa sifatuhu ainu zatuhu, sifatin shi ainin zatin sani kenan. Amma idan muka ce da lihazin mafhum ne, mafhum a ƙwaƙwalwa za ka iya tasawur ɗin ababe daban-daban. An gani? To za ka iya sawwara komai. Amma a misdaq fa, misdaƙin shi za mu ga shi ɗin nan shi ne Allah subhanahu wata'ala, babu tagayyur, babu bambanci kenan a cikin misdak. Shi yasa yake aina zatin Allah subhanahu wata'ala shi ne wannan siffa ɗin na Allah subhanahu wata'ala. An gani? To kila a gaba in muka zo sifatullah kila mu ƙara bayani akan wannan. Sai na ƙarshe wanda za mu yi magana a nan shine tauhidin af'al. Tauhidin af'al ɗin Allah subhanahu wa ta'ala shine mai itikadi da cewa dukkanin maujudat na duniya kamar yadda yake a zatin Allah subhanahu wa ta'ala suna haɗe ne da shi Allah subhanahu wa ta'ala ɗin, ba da istiklal. An gani? To, shi isa to za mu ga dukkan wayannan af'al ɗin na halitta, razikiya da sauransu ɗin nan, duka wayannan af'al ɗin Allah ne wanda ba su da istiklal a cikin zat. An gani? Ma'ana sai da muka ga yayi halitta sai muka ce khaliq, sai da muka ga yayi ya azurta sai muka ce mai razik. To wayannan siffofin na wannan tauhidin af'al din za mu iya gani a cikin mutane, za mu iya cewa wannan ya azurta ni da kaza, wannan ya sana'anta kaza, ko ya halitta kaza, ko ya yi kaza, ko ya yi kaza, ya yi kaza. Duk na'am, a cikin mawjudat, a cikin mumkinul wujud za su iya wannan ababan, amma sai dai me ba da istiklal ba, dole suna komawa zuwa ga menene wannan wanda yayi na asali shine Allah subhanahu wa ta'ala. An gani? Asalin wanda yayi shine Allah subhanahu wa ta'ala, amma da ba amma ta dalilin wannan mumkin din shine ya tabbatar da wancan. Kamar misali ya za mu gani a cikin wannan jumlan da yake magana la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan shi ma magana ne mai ƙarfi wanda yake ishara akan wannan tauhidul af'al. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.